Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Litinin 5 ga watan Oktoba shekara ta 2020 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da ƙarin albashi ga malaman makaranta a ƙasar. Jawabin hakan ya fito daga bakin ministan ilimi a ƙasar, Malam Adamu Adamu. Ya ce an fito da tsarin albashin ne don ƙarfafa gwiwar malamai a ƙasar. Haka kuma an ƙara yawan shekarun ritaya ga malaman daga shekaru 35 zuwa shekaru 40. Zuwa lokacin da muke kammala wannan labari, ba mu samu rahoton yadda tsarin zai kasance ba. A dukkanin ranar 5 ga watan Oktobar kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don bikin tunawa da malamai a duniya. Limamin masallacin Juma'a na Usman bin Fodiyo a unguwar Rimin Kebe ya yi jan hankali dangane da lalacewar shugabanci a Najeriya. Malam Zubair Muhammad Umar ya yi jan hankalin ne ganin zagayowar ranar samun 'yancin kai a Najeriya. Ya ce ya kamata shugabanni su kasance suna koyi da shugabannin farko waɗanda suka karɓi mulki daga hannun Turawa, ganin yadda suka kwatanta adalci ba tare da danne haƙƙin talakawansu ba.
To su ma su yi ƙoƙari su gaji iyayensu wajen kyautata wa mabiya da kyautata wa talakawan da suke jagoranta, kamar yadda kakanninsu su irin Sardauna da su irin Tafawa Balewa suka yi. Wannan ba a zagin su kuma ba a sukan yadda suka jagoranci al'umma. To wannan shine mumbarin ya kalla cewa mu waiwaya baya in mun yi tunanin samun yanci, to sai mu waiwaya baya don gane da cewa yancin da muka samu, wanda suka karɓo yancin to sun jagoranci al'ummarsu ne da kyakkyawa da abin yabo. Halin da ake ciki na kaka na kayi, duk yanda za a yi rayuwa, in dai akwai yunwa a cikinta, to ba za a yi ibada yanda ake so ba, ba za a yi rayuwa yanda ake so ba. Gyara al'amuran rayuwar talaka domin yana cikin wani irin yanayi wanda ya kamata a kalli wannan, sai su fada cikin addu'ar manzon Allah da ke cewa in Allah ya bawa wani jagora shugabancin bayin Allah, ya kyautata musu, ya sauƙaƙa musu, Allah ya sauƙaƙa musu. Idan kuma Allah ya ba wani jagora shugabancin al'umma sai ya ƙuntata musu, ya takura musu, shi ma Allah ya takura musu.
Ya ƙara da cewa duba ga halin matsi da ake ciki a yanzu, ko ibada ba ta samuwa ana yin ta a cikakkiya saboda fargaba daban-daban. Ya ce ya kamata mahukunta su duba halin da talakawa suke ciki na tsadar rayuwa tare da wato samar da mafita wadda za ta kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama wata Hauwa'u Habibu mai kimanin shekaru 26 bisa zargin kisan gilla da ta yi wa 'ya'yanta biyu. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne jami'an 'yan sanda suka samu labarin abin da ya faru, wanda ake zargin Habiba ta yi amfani da adda da taɓarya ta sassare 'ya'yanta biyu har suka rasa ransu. Habiba ta sassare 'ya'yanta biyu, Irfan mai shekaru 3 da Zuhura mai shekaru 6, kuma sun rasa ransu. Sai kanwar Habiban, Aisha mai shekaru 10, wadda ta samu mummunan rauni kuma tuni aka kai ta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano don duba lafiyarta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce tuni jami'an su suka kamo matar, kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu A Sani ya ba da umarnin mika korafin zuwa babban sashen binciken masu muggan laifuka a helikwatar rundunar don gudanar da bincike tare da gurfanar da ita a gaban kotu da zarar an kammala binciken. Lamarin dai ya faru ne a 'yan rariya da ke unguwar Disu a ƙaramar hukumar Gwale a Kano. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku dangane da labaran da muke kawo muku har ma da shirye-shiryenmu a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, sai Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa.
Jam'iyyar APC a jihar Kano, yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, tsagen gidan Abba Boss, sun gudanar da gangamin wayar da kai ga al'umma a jiya Lahadi. An shirya taron ne don wayar da kan jama'a don ganin sun jajirce sun tura wakilai waɗanda za su jagorance su a mataki daban-daban. Muhammadu Amina Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, ya ce sun shirya gangamin ne sakamakon wato ƙaƙabe da wasu a cikin 'yan siyasa suke yi na ganin sun saka waɗanda suke wakiltar mutane ba tare da yardar al'ummar ba.
Saboda shugabanninmu waɗanda ake zaɓa ba su damu da kai ba, sun je ne sun san yadda za su yi suka shiga, ba kai ba ne aka ba damar ka zaɓe su. To mu so muke ka ɗauki damar ka riƙe hannunka. Ta yadda za ka yi, ai kamar yadda na faɗa maka ne, ƙuri'ar ka a hannunka take. Kuma babu yadda za a yi a ce an sa maka mutum, in aka ce an sa maka mutum ku ce ba ku yadda ba. Idan aka yi damar ka na hannunka, dama ce da za mu soke siyasa ta ba da kuɗi, ta ba da hanci. Na gaya wa mata su suka fiya a wurin taron, na ce ana zuwa a baki atamfa, a baki 4,000, ki zaɓi mutum. In ya tafi ba za ki sake ganin sa ba sai bayan shekara 4, atamfar ta mutu, kuɗin sun ƙare, kuma baki samu biyan buƙata na rayuwarki ba. Saboda haka sai ki jajirce, ki duba ki ga haƙƙinki da haƙƙin waɗanda suke wuyanki ya isa akan 4,000 da turban atamfa. In ba haka sai ki ɗauki dama ki riƙe a hannunki. In an zo an baki 4,000 da atamfa, ki karɓa ki soke, ki yi abin da kika ga ya dace ki yi.
Abba Boss ya ƙara jaddada aniyarsa na cewar yana nan daram cikin jam'iyyar APC, kuma suna so a ƙara inganta ta ne don samun nasarar ta a zaɓe mai zuwa. Ya ƙara da cewa sun kira gangamin da sunan "Damar ka na hannunka" saboda su nuna wa mutane cewar suna da 'yanci su zaɓi mutumin da suke gani zai musu adalci tare da gudanar da ayyukan da jama'a suke buƙata. An gudanar da taron ne a sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Kuma cincirindan al'umma maza da mata ne suka halarci taron, ciki har da manyan 'yan jam'iyyar APC da shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Nasarawa. A Najeriya, an koma makarantun firamare da sakandare a jihar Kwara, Katsina da Kebbi bayan shafe watanni 6 suna rufe. An koma makarantun gwamnati da masu zaman kansu a jihohin uku bayan an yi feshin magani a makarantun. Tun a makon da ya gabata mun kawo muku labarin cewar jihar Katsina ta sanar da buɗe makarantun kamar yadda suka tsara. Lokacin ɗaukar darasin zai kasance safe da yamma don kaucewa cunkoson ɗalibai. Ɗaliban za su sanya safar baki da hanci tare da wanke hannu haɗi da bada tazara yayin da ake ɗaukar darasu da kuma bayan an fita hutun takaitaccen lokaci. Ko da a jihar Kano ma, gwamnatin jihar ta sanar da buɗe makarantun boko da na islamiyya daga ranar 11 ga watan da muke ciki. An rufe makarantu a Najeriya don kaucewa yaduwar cutar corona wadda ta bulla tun a watan Maris ɗin da ya gabata. Sai dai gwamnatin ta dubi yadda aka samu sauƙin yaduwar cutar tare da ɗaukar matakin kariya, wanda hakan ya ba da dama ga gwamnonin jihohi don duba yiwuwar buɗe makarantu a jihohinsu. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo,
Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @'yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.